الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Gaisuwa ta addinin Musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Talata, 7 ga watan azumi, watan Ramadan, wata na tara na shekarar Musulunci. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 2, watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani wanda muka fara a farkon wannan azumi, yau muna rana ta bakwai, a kuma muna cikin suratu As-Saba, suratu Saba bigaira alif wallam. A jiya karatunmu mun tsaya aya ta 26. Kai kan mun ga yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake ƙwanƙwasa azzalumai da kafurai da fanɗararru na gaya musu ayoyin shi da kuma gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu wannan abin saƙon da Allah ya zo da shi. Wala Allah zai zama wa'azi da abin lura ga wanda Allah ya wa rahama, wanda kuma dama ɓatacce ne, ba abin da zai ƙara mashi sai fanɗara. Kai kan bayan wannan ayoyi muka ji aya ta 23 ta zo da magana cewa da nuna cewa fa ceton nan da ake cewa tun daga shafa'atul kubra ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa ga ceto wanda sauran mutane za su yi, sauran annabawa, sauran salihai, sauran shuhada da mahardata Alƙur'ani da duk wanda Allah zai ba ikon yayi ceto na a waliyan Allah da salihin da managartan bayan Allah, duka sai wanda Allah ya wa izini. Allah ya ce can illa liman irtada wala tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman. Mun gani duka sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba izini, sai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yadda da cewa a yayi. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lah wala yashfa'una illa liman irtada. To duka dai wannan yana nuna cewa dole mutum ya bi Allah sau da ƙafa, wa illa in baka bi Allah sau da ƙafa ba, ceton mai ceto ba zai amfane ka ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Sayyidatuna Fatima, ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mata, ya ke Fatima, tambaye ni duk abin da zaki tambaye ni a nan duniya, wallahi gobe ƙiyama la ugni anki min Allah shay'a, ban iya tsina na miki komai in baki zo da aiki na ƙwarai ba. Za a taimake ka amma in ka taimaki kanka. Ya Safiya ammatu Rasulullah, ya ke Safiya gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki tsirar da kanki daga wuta a gobe kiyama, ba na iya tsina na miki komai in biki aikin kirki ba. To in har Fatima ‘yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Wadda ita ce ‘yar shi guda wadda ta rayu har bayan rasuwar shi, wadda ta haifi Sayyida Shababul Janna, shugabanni na matasan aljanna, shine Al-Hasan wal Husain. Annabi ya gaya mata wannan. In alfarma ce da daraja da martaba, ba wanda ya kai Fatima, to balle wani. To in dai har Fatima haka annabi ya gaya mata, to kai ka tsaya ka ce wani zai cece ka, aikin banza ne. To don haka wannan ayoyin abin da suka zo da shi kenan na karanta suwa daban-daban. To yanzu za mu shiga aya ci, za mu ci gaba. Ni Allah ya ce aya ta 27.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Allah madaukakin sarki yake cewa qul aruni alladhina alhaqatum bihi shuraka kalla bal huwa Allahul azizul Hakim. Kace musu ya Rasulullah, waɗannan masu musu da cewa Allah guda ne, masu musun kaɗaita Allah da ibada, waɗanda suke ce maka mahaukaci, waɗanda suke ce maka mai tsafi, waɗanda suke ce maka mai sihiri, waɗanda suke ce maka boka, to yanzu ka gaya musu, ka kira su, ka ce ku nuna min waɗannan da kuke haɗa Allah da shi kuna cewa su ma abin bauta ne kamar yadda ake bauta ma Allah, irin su Lata da Uzza da Manata. Waɗannan da kuke a tace ɗin bautar su kuna haɗa bautar Allah da su, kuna cewa su ma abin bauta ne, to ku gaya min waɗannan da kuka ce ka zo mu bauta ma Allahnka shekara ɗaya, wata shekara kai ma ka bauta ma Allah mu shekara ɗaya. Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'abiduna ma a'budu wala ana a'bidun ma abattum wala antum a'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. To ka gaya ma wa'annan da suka ce, ka ce to musu su kawo abin da wa'ancan allolinsu suka yi. Mu dai mun san Ubangiji yana fitar da rana daga gabas ta faɗi yamma. Allah yana halittawa, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Allah shi ne mai fitar da tsire, Allah shi ke ba da iska, Allah shi ke kaza. Mu yanzu abin da muke so ku gwada muna abin da waɗannan allolin naku suke yi. An ce cikin ladabi da iya munazara, debate, in kana debate da mutum, hanya mafi sauƙi ta gamawa da shi shine ka kawo abin da ba zai iya faɗa ba, ba zai iya musanta shi ba. Kun ga yanzu ko su waɗanda suke bautar gumaka tabbas sun san haƙiƙa waɗannan abin da suke bauta ba su tsina na komai. Mun ga ƙissar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya ce ma masu bautar gunki mutanen shi, fas'aluhum in kanu yantiquna, ku tambaye su in suna magana. Ni suka ce ma Annabi Ibrahim, ai kai ma ka san ba su magana. Kun ga wannan yana cikin karewa daga nan mai hankali mai lura ya kamata ya gano wanda ake ce ma Allah. To shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga ya hikayanta irin wannan hikaya wadda shi ma Annabi Musa ya yi da annabi da Fir'auna, yake ce ma mashi a Ubangiji na yana fitar da rana daga gabas ta faɗi yamma, kai kuma ina son ka fitar da ita daga yamma ta faɗi gabas. Fa buhital ladzi kafar. Ubangiji na yana kashewa yana rayawa, kai kuma kai. Fa buhital ladzi kafar. Sai wanda ya kafirta ya rude ya rikice. To haka yake a duk debate, a duk wata muhawara da tattaunawa da za a yi, mai gaskiya baya rigima. Marigayi Sheikh Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa mai abin faɗa baya faɗa.
Ka kwantar da hankalinka. Duk wanda ka ga yana hauragiya, yana son a yi tashin hankali, bai da abin faɗa. Sai yake a yi tashin hankali, daga nan magana ta ƙare. To don haka ga magana logically ta hankali, Allah maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan da suke haɗa Allah da wani, ka ce wa'annan da suke cewa abin bauta ne, su nuna maka me suka yi. Su suka halicci rana? Ko alama. Allah ya ce kalla, wallahi ba haka ba ne, ba za su iya faɗa haka ba. Su suka halicci wata? Kalla. Su suka saukar da ruwan sama? Kalla. Su suke ba da arziki? Kalla. Su suke ba da ‘ya'ya? Kalla. Shine Allah ya ce kalla, ba ko o ho, ba za su faɗi haka ba. Bal idraf kenan, yadda al'amari yake, huwa Allahu al-azizul Hakim. Allah shine wanda yake yin waɗannan halittu, al-azizu mabuwayi, al-hakimu mai cikakken hikima. Allahu akbar. Ku duba irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake sanya abin nan da'awa da jawo mutane ta hanyoyi daban-daban. Don shi ne ana son mai da'awa ya zama yana da hikima, jama'a. Yana da hikima in the sense that duk wata hanya, duk wani method da ka san za ka iya jawo hankalin mutane, ka yi amfani da shi. Hanya ta zamani, hanya wanda ya zama shi hankali yake kula, yake abin nan, bai san Allah ba, bai san ayoyin Allah ba, ka bi hanyoyi na zamani ka faɗakar da shi. To ka dai duba a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da magana ta hankali, magana ta yadda ‘yan ilimi gare ka na Larabci, an zo da kalmomi waɗanda kai Balarabe tun tashin ka baka taɓa jin waɗannan kalmomi ba. In tarihi ne da ku Ahlul kitabi da ake gaya muku, an kawo muku kissoshi na annabawan ku waɗanda kuke da su da ma waɗanda ba ku da su. Su Annabi Musa, su Annabi Dawud, su Annabi Isa, duka an gaya muku ku ahlul kitab. Kai kan Alƙur'ani, sannan ka duba tun daga Suratul Baqara, jama'a, irin yadda Allah yake caccanza usulubi wajen da'awa. Dan shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa hanyar Ubangijinka bil hikmati, da hikima. Ana son mai da'awa ya zama mai hikima. Wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau. Kada kai wa'azinka ko da yaushe kana kausasa harshe, baka jawo mutane cikin hikima. Fir'auna da annabi Allah ya aiki Annabi Musa wajen shi da ɗan uwan shi Harun, me Allah ya ce mai? Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ashe kai mai da'awa ya kamata ka zama mai rahama, kamar zama kai koyi da Annabi, bil mu'minina ra'ufur rahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ka duba dai irin yadda Allah ya biyo logically yace ka gaya musu haka, sai amfani su yi tuntuni. Allah ɗin nan da yake halitta kuma ku sani mabuwayi ne, Allah ya buwayi kowa, ba mai iya yin halitta ta Allah. Sannan Alhakimu, Allah mai cikakken hikima ce. Kai da gani halittar ɗan adam kawai ka ɗauka, kai ka san akwai hikima ce. Jinka idan da za ka koma za ka gani akwai hikimomi tun daga kunnenka, fata kunnenka yadda ta shiga, Allah bai bar kunnenka straight ba, haka aka yi kwanoni aka sabu. Sannan a can cikin kunnenka Allah ya sa wata filter, ko da iska da ƙura ta zo, wannan filter da take cikin kunnenka za ta tace shi kayan shiga cikin kunnenka. Sannan kunne naturally Allah ya sa mashi wata na'ura wadda naturally za bakinka, harshenka, hikimomin da yake ciki, in kan lasa ka ji garɗi, in kan lasa kaza ka ji tsami, in kan lasa kaza ka ji zafi, in kan lasa kaza ka ji ƙamshi. Allahu akbar! Duk a harshe ɗaya fa, a harshe ɗaya. A idonka wannan ƙwara biyu ɗin nan, sai ka gani abin da ya fi idanunka sau miliyan ba a san iyaka ba, wanda idonka bai ɗan wuce ɗan girman kwabo ba. To Allah mai hikima ne, Alhakim, Allah mai yawan hikima ne. To don haka a can wata aya har wa yau Allah ya faɗa yake cewa wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yakhluqun amwatun ghayra ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. Waɗannan da kuke bauta ma koma bayan Allah ba su halitta komi, bal ma su ma kansu halitta su aka yi. Wanda aka sassaƙa da itace, itace ne Allah ya fitar a matsayin tsirai suka girma, aka sassaƙa su aka yi wannan gumaka. Matattu ne ba rayayyu ba, abinda ma kuke magana ba su ji. Mu duba irin maganar da Annabi Ibrahim alaihi salam wajen faɗakar da baban shi. Baban shi yana bautar gumaka da shi da mutanen shi, yace ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni anka shay'a. Ya abati la ta'budu shaytan inna shaytana kana lil insani lirrahmani asiya. Allahu akbar. To don haka ana son usulubi. Don haka wa'annan duk abin da suke bauta, kun ga wannan hanya ta da'awa ko? Allah ya ci gaba da cewa me? Aya ta 28. Na'am.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Masha Allah, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ya Rasulullah, ko dai su ƙi ko su so, da duk maganganun da suke gaya maka su sani su ji, ba mu aiko ka ba sai mu aiko ka ba sai ga mutane dukkansu gaba ɗayansu mutanen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam bambancin da'awar shi da sauran da'awoyi na annabawa. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni an keɓance ni da wasu abubuwa bakwai waɗanda ba wasu annabawa ba su da su. Ciki annabi ne yake zana yake cewa an bani ceto. Yake cewa kowane annabi ana aiko shi da ‘yan al'umma shi ‘yan kaɗan. Annabi Isa, mutane Nasara na jiran aka aiko shi. Annabi Musa, Yahudawa. Annabi Ibrahim, mutanen shi. Annabi Shu'aibu, mutanen Yunus zuwa ga ƙaumu Yunus, mun gani ko cikin Alƙur'ani abin da aka ambata. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma Allah ya aiko ni kafatan linnasi ga dukkan mutanen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkan mutanen dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Ku isa min ko da aya ɗaya ce. Ko da aya ɗaya ka samu isarwa ka isar, kai ɗan saƙo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne na duniya baki ɗaya, ba annabin wata ƙabila ba ne ko wasu al'umma ko wata ƙasa ko wani ƙauye, a'a, kafatan linnas. Wa nadhira, mai bushara ga duk wanda ya bi Allah zai shiga aljanna. Wa nadhiran, mai gargaɗi da cewa wanda ya fanɗare bai bi Allah sau da ƙafa ba, jama'a, ana mai gargaɗin cewa zai shiga wuta. Ana mai gargaɗin cewa zai shiga wuta. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi bashiran wa nadhira, ba wai kawai mai bushara ba. Wannan ita ce karantarwa ta Alƙur'ani. In ka karanta tun daga suratul Fatiha har zuwa birabbin nas, qul a'udhu birabbin nas, za ka ga karanta su Alƙur'ani za a tsawatar ame kuma a bada bushara. Haka Alƙur'ani yake. In aka yi magana aljanna zaka ga magana wuta, in aka yi magana mutanen ƙwarai zaka ga mutanen banza. Akwai balance a Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani ba ko da yaushe ne tsanani a yi ta tsananta mutane, a an ciza a busa. Mu duba a cikin suratul Zumar da aka yi magana abin nan mutanen wuta, an ka koma mutanen aljanna. Suratul Arafi an kai mutanen aljanna, aka yi mutanen Suratul Tauba an kai mutanen munafukai, aka yi mu'minai na kirki. A kowanne ayoyi na Alƙur'ani zaka ga wannan. Wa ma ashabu shimal, ashabul yamin, duka sai kaga an faɗi siffofinsu. To don haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bashiran ne, mai bishara da aljanna ga wanda ya aiki aljanna, nadhiran mai gargaɗi ne ga wanda ya aikin wuta. Allah madaukakin sarki ce walakinna aktsaran nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane. Akwai bambanci da kathirin minan nasi da aksar. Aksar yafi kathir. Don haka da yawa cikin mutane ba su sani ba. Wannan aya sai ta nuna muna kenan cewa jama'a mafi yawan waɗanda suke fanɗararru su ne mafi yawa. Yanzu idan ka ɗauki duniya, musulmi yanzu duniya ina ga wajen miliyan 8 ce ko miliyan 9, a biliyan sorry. To cikin biliyan ɗin nan ina ga biliyan 2 ne kawai musulmi. Cikin biliyan 2 ɗin nan musulmi waɗanda suke biyayya ga Allah, suke akan addini na gaskiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ‘yan kaɗan ne. Don haka jama'a dan kaji an ce aksaran nasi, mahi yawan mutane, ba abin mamaki ba ne. Ba abin mene ba, ba abin mamaki ba ne. Wani babban malami na hadisi sai ɗalibin shi yake tambaya, yake ganin ɗalibai yanzu ana ta har da hadisi, ana ta neman ilimin hadisi. Na ga shu'uba ne ko ne? Sai ce mashi ba komai, haka da kake gani cikin da yawansu rabi daga cikinsu, ba kaga dai an taso ana ta har da masu har da masu neman karatu ba, to rabi daga cikinsu ana kan hanya, wasu za su koma kasuwa, wasu za su koma noma, wasu za su koma kaza. Kaga an zabge rabi. Cikin rabi ɗin nan ana nan ana tafiya, wasu mutuwa za su yi kahin su gane ilimin, su yi ilimi su zama malamai, sun mutu. Waɗanda suka yi saura, cikin waɗanda suka yi saura ɗin nan ‘yan kaɗan ne ke ganewa. Waɗanda suka gane ‘yan kaɗan ne za su yi aiki da abin da suka gane. Kun je da abubuwan suke ko? To don haka ‘yan kaɗan ne suke lura a su gane Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ne kuma na gaskiya. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Masha Allah. To don haka su wannan kafiran abin da Allah ke gaya musu ta gefen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cewa za a yi tashin alƙiyama. Ku bi Allah sau da ƙafa, in ba ku bi Allah sau da ƙafa ba akwai wuta wadda wai saboda tsabagen izgili har sun samu damar da suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa ya quluna mata hazal wa'd, wai wannan alƙawari da kake muna na cewa in ba mu bi Allah ba za mu shiga wuta, yaushe ne zai zo? Mun ga an daɗe fa, kullum ce muna kai ke za a yi tashi alƙiyama, tashi alƙiyama ɗin na har yanzu bai zo ba, saboda tsabagen izgili. Can a wata aya Allah ke cewa yas'alunaka anis sa'a, Allah ke cewa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna minha wa ya'lamuna annaha al-haqq. Don haka suna gaggautowa da zuwanta, to tana nan, tana nan kusa. Dama alkiyama ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da shi da tashin alkiyama haka ne. Me yake ni da haka? Kamar da kasan ratar da take tsakanin wannan asababa da alwusta ba ta da wani nisa, haka tsakanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da tashin alkiyama babu wani nisa. Kai zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma alamu ne na tashin alkiyama. Yana cikin alamatu sa'ati zuwan Annabi, aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka tana nan kusa. Wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke muna son gobe gobe a tashin alkiyama. Na'am, ni Allah ce a gaya musu.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. Ya Rasulullah, har wa yau ka gaya musu, ba suna tambayar ka ba? Lakum mi'at, akwai lokacin da Allah ya saka. Fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimuna. To idan wannan lokacin ya zo, mi'adu yawmin, wannan yini da aka saka, appointed day, to la yasta'khiruna anhu sa'atan, ba za a jinkirta ba ko da ko ta guda ko da kyafta ido ne. Wala yastaqdimuna, sannan Allah ba zai gabatar da lokacin tashi alƙiyama ba saboda faɗar da kuke yi Allah ya jawo ta kusa. Allah yana nan madakata, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana yin abubuwan shi akan tsari. Don haka jama'a, wallahi mutane masu izgili har cikin musulmi da wasu suna ganin ana ta addu'a Allah bai halaka wa'annan maƙiya addini ba, munafukan addini, kafirai masu cutar musulmi, ana ta addu'a Allah yana ƙyale su. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana ƙyale su ne. Inna Allah yumli wa la yuhmil wa umli lahum inna kaidi matin. Allah yana tattara musu ne, akwai inda Allah yake son su kai da sun kai za su fada. Gadar zare ce aka yi. Kuma kai Allah Maɗaukakin sarki wallahi ko bai kashe azzalumi ba ya bar shi ta zalunci da shekaru kawai, Allah ya barka da shekaru kawai ba ƙaramin azaba ba ne. Yanzu jama'a wanda shekara 80, ai jama'a wani ko ba a ce mai lokaci yayi ba ya san lokaci yayi. Wani da ya ma kai wannan shekarun zaka ji cewa yana son shi gaskiya shi dai ma Allah ya karɓi rayuwar shi, musamman wanda yake zaton yana da shiri da Allah. A wannan ƙasar akwai wani bawan Allah yana cikin manyan-manyan masu kuɗi na Najeriya, mutumin kirki ne. Shi da kai shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, in an hira da shi yake cewa shi dai ba wani abun da wa wani daɗi da yake ji duniya, abin da yake fatar Allah shi sa ya cika da imani. Wata duniya ta ishe shi. Kwanan nan an yi hira da Elon Musk. Wannan ne Elon Musk mai wannan motar nan Castel, ya sunanta? Eh? Tesla. Motar nan ta abin nan a electric cars, wanda ya yi kowa kuɗi da wannan internet da mi da sauransu. Wanda shi a rayuwar shi a dictionary ɗin shi fa Elon Musk bai san wani abu impossible fa. Shi gane kai kawai duk wani abu da tunanin ɗan adam yake nuna ma a ci gaba da tunani, a ci gaba da bincike, zai iya funding realizing ɗin wannan abin. Da shi ne kake gan duk wasu abubuwa na technology su wannan AI da sauransu, ai imagination ne na ɗan adam aka zo aka yi actualizing ɗinsu. Ya fi kowa kuɗi duniya. Abin da yake faɗa, kuɗi ba su ne jin daɗi ba, shi yanzu haka ba koyaushe yake cikin farin ciki ba. Ya fi kowa kuɗi duniya, Elon Musk. Kwanan da aka yi wannan hirar da shi. To don haka kai da kake cewa kuke izgili ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai cewa yaushe rana yaushe ne alƙiyama ɗin nan, lokacin da Allah ya sa mata yana nan kuma bai canzawa, bai jawo lokaci kuma bai matsa shi. Lokacin da Allah ya kaddaro tun can fil azal na cewa za a yi tashi alƙiyama shine za a yi. Don haka wanda ku sani cewa ko kuna da rai ko ba ku da rai dai duniyar za ta tashi kuma Allah zai tada ku. Fala yasta'khiruna anhu sa'atan wala yastaqdimun. Na'am.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Allahu akbar. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Bayan Allah ya gaya mana cewa lalle tashi alƙiyama ne yana nan, ba za a fasa shi ba, batun mai batu, magana mai magana, fusatarwa mai fusatarwa ba zai sa Allah ya as. Kalmar as as as, wallaili idza as as, tana ba da ma'anar wallaili idza aqbal da wallaili idza adbar. Idan dare ya shigo da in kuma dare ya fara fita, safiya ta fara wayewa. To ita ma wannan kalmar bayna dai tana iya ba da ma'anar abin da yake kafin Alƙur'ani a nan kenan, Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim wa Musa. In kuma muka ɗauka abin da yake gaba shine abin da Alƙur'ani ya zo karantarwa na cewa aljanna tana nan, wuta na nan, azaba tana nan, ni'ima tana nan. Kun gane? To duk ba su yi imani da shi ba. Allah ce waɗannan da ba su yi imani ba, walau tara idh zalimuna, da za ka ga lokacin nan azzalumai waɗanda suka zalunci kansu suka ƙibin Allah, mauqufuna, lokacin da Allah zai tsaye da su, mauqufuna, lokacin da za su yi tsaye, inda rabbihim, a gaban ubangijinsu, wajen ubangijinsu, yarji'u ba'dhum ila ba'din alqawl, suna ta musayan magana da su da junansu. Wace irin musaya ce? Za a ta gardama dan Allah madaukakin sarki zai tambaye su, alastu bi rabbikum? Ashe annabi bai zo muku ba? Ashe kaza bai faru ba? Ashe kaza bai faru ba? To yaqulu allazina stud'ifu, wa'annan da aka raunata aka hana musu bin Allah, sai su ce lillazina istakbaru, da waɗanda suka yi mukabara, waɗanda suka tilasta su su yi kafirci, laula antum lakunna mu'minin, wallahi ba dan ku ba da kuka batar da mu, da mun kasance muminai. Wato su suka halaka su. Wannan ayoyi da yawa sun zo cikin Alƙur'ani inda za a ta la'anta, al-akhillau ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqun. Sai su yi ta me? Su yi ta la'antar juna. To yanzu mun ji su waɗanda aka rinjaya talakawa me suka faɗa waɗanda shugabanninsu suka ɓatar da su. To su kuma shugabanni me ansar suka ba da? Na'am.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Masha Allah. Don haka su kuma ƙalar lazina sakbaru, waɗannan da suka yi mukabara, waɗanda su ne shugabannin, waɗanda su waɗancan suka ce ku kuka halaka mu, sai su ce lillazina stud'ifu, ga waɗannan waɗanda suke masu raunin, anahanu sadadnaku, mu mun ka kange ku, ba ku da choice, ba ku da human rights. Kun gani? Don haka wannan shi ke nuna cewa wai ka ce wane ya hana ka bin Allah. Allah ya gaya muna cewa shin alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha? In an hana ka bautar Allah nan, ƙasar Allah ba yalwantatta bace, ba za ka iya zuwa kai hijira ba? Dama hijira ana yin wanda aka hana shi bauta ma Allah da yake so sai hijira. Don haka justification na cewa an hana ka ibada, an tilasta ka, ba uzuri ba ne. Don haka nan Allah ya su waɗanda sai su ce musu, mu muka kange ku, na hannu sadannakum anil huda, mu muka kange ku da bin shari'a. Ai wannan fa bal kuntum mujrimina, ku dama ko ku mujrimai ne. Don haka kowa ya ta kanshi. Dama ku ma mutanen banza ne, da mutanen kirki ne duk yadda aka zo, duk yadda aka yi, wala ba mu isa mu hana ku ku bi Allah Maɗaukakin sarki ba. Dama ko ku kuna da wannan ɗabi'a ɗin. To kaga dai irin yadda za a zo gaban Allah suna jayayya, wanda dukkansu sun san wuta suka yi. Na'am.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله، إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله. Ake yi tsakanin masu rauni da shugabanninsu. Yanzu mun ji ansar da shugabanni suka ba masu rauni, to masu rauni suka sake cewa wa qala allazina stud'ifu, wanda suka yi rauni din suka ce lil ladzina istakbaru, da su waɗannan manyan masu mukabara masu girman kai, bal makrul layli wan nahar, makircin dare daban na safe daban, kullun cikin yi muna kulle kulle kuke. In muka tsallake wannan ku kulla muna wannan, in muka tsallake wannan ku kulla muna wannan. Kun manta ista'muruna na, lokacin da kuke tilasta mu kuke umurtan mu an nakfura billahi, mu kafirce ma Allah, wa naj'ala lahu andadan, mu sanya ma Allah kiyoshi. Kun manta? Kun manta da wannan? Don haka wasarun nadamatu lamma ra'ul azab, suka bayyanar da kowa ya nuna nadama shi lokacin da nadama ba ta da wani amfani. Nadama a nan duniya da aiki, in ka tuba Allah zai karɓi tubanka, nan ne take amfani. A nan ne lokacin da ake karɓar tuba, da rana ta fito daga yamma, tun a nan duniya an rufe ƙofar tuba. Allah ce sun bayyanar da nadama lokacin da suka ga azaba. Don haka azaba ta zo bayan sun gama duka dai la'antar juna. Allah ce waje alnal aghlal fi anaqil ladina kafaru, sai muka sanya kwamakwamai. Mun gane ko jama'a ko? Takubajal kaca ta wuta, ta ƙarfe na wuta aka sa musu ga hannuwansu. Wa aka sa ma Allah ce allazina kafaru. Su wane suka kafirta? Allazina stud'ifu wallazina istakbaru, duk ɗai suke. Don haka la'anta da cewa wane ya halaka ka ba ta da wani amfani. In ma wani abu ne sai dai a ƙara mai shi, kamar da muka ga can cikin wata aya da suke roƙon ya Allah cewa ka ƙara musu di'ifan minan nar, ka ƙara musu ninkin ba ninkin da zunubin su da kuma zunubin halakar da su. Saboda man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'a falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Don haka suna da zunubin su na kafirci, suna da zunubin su na halaka mutane. Allah ce sai a sanya wannan maruruwa fi anaqil ladina kafaru, akan wuyaye wuyan waɗanda suka kafirta, su ne waɗannan ɓangarorin guda biyu. Allah ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malu, shin ana sakan ka musu face ba da abin da suke yi ba? Allah yana zalunta su? Allah bai zalunta kowa. Inna Allah la yazlimu an-nasa walakinna an-nas kanu anfusahum yazlimun. Kansu suke zalunta. Allah ma yana farin ciki da ka tuban mashi, ka zama mutumin kirki. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da azabtar da kai? Allah ya wadata. In kuka yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya muku, kuka yi imani da Allah, me Allah zai amfana? Azabtar da kai bai amfanar da komi, kamar da ya maka ni'ima bai amfanar da komi, bai rage Allah da komai. To don haka aljaza'u min jinsil amal ne.
Kun yi ga abubuwan da aka yi ta kiran ku tun a nan duniya ba ku yi ba, to Allah sai ya sakanka muku da abin da ya kamata. Kuma wannan shine adalci na Ubangiji. Man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Wa man ya'mal su'an yujza bih. Duk wanda ya aiki mummunan aiki, za a sakan kamai da mummunan aikin nan da yake. Fatar waɗannan jan kunne da ake muna, ya Allah, wannan karatuttuka da muke karanta, ya Allah, Allah ya sa su zama darasi gare mu, ka ba mu ikon aiki da su. Kada ka sa, ya Allah, mu zama ta da kansu kanta kamar kendir. Ya Allah, kada ka sa mu kasance cikin waɗannan da ka da suna ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqatan an taqulu ma la taf'alun. Ya Allah, kada ka sa mu kasance cikin waɗannan mutane. Ranar alkiyama aka ce za a ga wani ya fitar da hanjin shi, yana zagaye da hanjin shi, yana zagaye. Duk ɗan wuta, duk cikin azabar da ake, sai a taru kan shi. Ba wane bane mai wa'azi, ba malam wane bane, ba shek wane bane, la ilaha illallah, shine yake cikin wutan nan tare da mu. Su ɗan wuta ke faɗa haka. Me ya faru ne? Su ma kansu suna mamaki, don suna ganin in dai aljanna ne ya kamata a gane shi cikin sahun farko, to yanzu gashi cikin wuta tare da su, bal ma azabar da yake ciki tafi azabar su. Sai ce wallahi dalili abin nan da nake gaya muku ku aikata, ku aikata, ba ni yi. Abin nan da nake gaya muku Allah ya hana kaza, ya hana kaza, ni kuma laɓewa nake ina yi. Don haka wannan shine sakamako yau da ta zama yawma tubulas sara'ir, ranar tona asiri, ga abin da ya faru. Don haka ya Allah, kada ka sa mu kasance da karantarwar da muka yi. Ya Allah, ka sa mu cikin managartan bayanka. Abinda ni faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka shafe cikin zukata, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta alaikum salam. Akwai ƙarin bayani ko tambaya?